Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Mata yaya?
Har an dawo.
Wallahi na dawo. Yaya? Na yi ne?
Lafiya lau. Cewa ne ka dawo?
To ni dai bari in tashi in je ƙarasa abincin.
Shikenan sai shigo.
Ya zo zumuɗin angwanci.
Yaya na ji shiru na ce bari in zo in ji ya ake ciki.
Amma cewa ne ka bar ofis ka da gida saboda kana zumuɗin ka zo ka ji me za a yi. In ka haƙura lokacin tashi ai za ka ji kuma menene.
Yaya na damu ne na ƙosa da in ji ya ake ciki.
Haidar. Muna ta magana da Ubaida. Gaskiyar magana ni ban samu nutsuwa ba. Haidar, buƙatata idan ka tashi aure ka sami 'yar manyan mutane ka aura, ba ƙananan mutane ba.
Yaya, ita ma fa maman Karima fa lukutan mace ce yaya. An ce mun ciwo ta yi ta ɗan ji wuju-wuju shi yasa kaga ta dawo haka yaya.
Haidar, kana da hankali kuwa? Ba magana ƙiba nake maka ba ko rama. Ha? Ina maka maganar manyan mutane wanda suka san dattako, ba wai lukutan mata nake nufi ko na makamancin wannan ba. Da an ce da kai ana da buƙatar 'yan manyan mutane shikenan yana nufin ka nemo 'yan lukutaye? Ha? Ba wannan ne zancen ba. Manyan mutane ana maganar mutanen da suka san dattako, masu hankali, masu tarbiyya, ko ba haka ba? Ko mutanen da suke da hali.
A yaya, akwai wani mutumi nan da muka iske wai shi ana ce da shi a wanga caretaker na gidaje?
Jagwa.
Jagwa.
Na gani.
Wanda ka ɗan bashi wani ka taimake shi ya wuce.
Eh.
Mun haɗu da shi ya yi mun bayani a kan ita maman Karima. Ashe sun san juna. Har yana kulan mata da waɗansu 'yan harkokinta na gidaje. Ya maman Karima fa ita ma mai hali ce yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haidar, ana kai ka kana dawowa. Nema maganar manyan mutane ka tafi layin kiba. Na da ne maka maganar hali ka tafi layin kuɗi. Ba ina nufin hali na kuɗi ba. Magana ake na hali na ɗabi'a na tarbiyya. Shi ne nake maka magana, ina son mutanen da suke da hali mai kyau. Kai kuma kana yin magana wani suna da kuɗi suna da gidaje. Dama tunda kana son ta yanzu duk wani abu da zai gyara su ai ka faɗa. Komai aka faɗa sai ka faɗa abin da za ka faɗe shi. Amma gaskiya ni wannan yana daga cikin abin da yasa nake waswasi. Nake ganin kamar yayi wuri a ce ka yi aure a wannan lokacin gaskiya. Saboda baka gama sanin ya abubuwa suke ba. Amma yanda zan yi da kai, kar ka ga kamar na takure ka tunda hakan kake da buƙata. Zan yi ƙoƙari na ga a cikin satin nan kafin na tafi a yi bikin ko huta kawai. Kan tafin babba da ƙura ban san abin da zai biyo baya ba. Da in barka baka da aure kana tunanin wani abu gwara ne maka auren duk rigimar da za a gwara ta zama ta cikin gida ce.
Yawwa yaya na. Yana shi yasa nake daɗa son ka.
Komai. Mu je ka ci abinci don na san yanzu dama ko ba wannan uzurin na san abinci ma sai ya daga gida a titi. Mu je ka ci abinci.
Girkin anti yaya ai ba na bari ya wuce ni yaya. Na san akwai taste.
Gaskiya ne. Ga mu je zuwa. Ko ba don wannan ba ka da dan abinci.
Ai mata yaya ne ta iya girki.
Gidan masoya.
To, alhamdulillah, Karima. Kin ga lokaci ya zo fa. A! Lallai.
Dama ba na gaya miki ba mama, da a ce kin bani dama tun baya, da tunar da an riga an wuce wurin.
Karima, kin ga ashe wa'annan bayan Allah da suka zo su ne na arziki. Wa'ancan da suka danga ci min kuɗi, kin ga wannan shashashan ma fa. Kin ga abubuwan da na danga so mishi na je na ci bashi na kawo mishi, ashe maƙaryaci ne. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Yanzu Karima, yanzu fa za a fara harka. Yanzu za a fara business.
Kamar yaya business?
Karima, abin da muka sa a gabanmu mana, da muke neman Allah ya cika mana buri, ga lokacin ya zo. Na samun kuɗi, Karima, kin san bashin da ke kaina, Karima, ko ni za a ɗauke na kan kasuwa ba zan iya biya ba. Amma ina ta addu'an wannan lokaci, to gashi ya zo, yanzu fa za ki fara harka. Karima, ki dinga samo mana kuɗi, ina biyan wannan bashin da kika gani.
To mama, sata zan dinga yowa ina kawo miki ko kuma me zan yi?
Wani irin sata kuma Karima? Ni ba zancen sata. Business zaki. Daga ran da kika fara shiga gidan, to fa ke fa baki da lafiya.
Tun da ran da kika fara shiga ba ki da lafiya, a kullum ba ki da lafiya ne. Saboda ta nan ne za mu dinga ɗibowa. Yawwa. A'a. Karima. A'a. Ni zan koya miki yanda za ki. Kina ji ko? Ni zan koya miki yanda za ki, kar ki damu, Karima. Ke dai ki jajirce. Samu dan yi ki danga ɗibowa wannan motocin fa sai mun shige shi, Karima. Ga gida kuma tankace ce mu shiga miwa da ƙawayancin mutanen banza. Kowa ya zo ya ci nashi, duba ashe ga mutanen kirkin nan. Ha Karima, kai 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 kai, wa zai gani ranan? La ilaha illallah. Na shiga gidan Karima ga kaji. Na ɗibo su. Kin san Allah tun dama bankin nan ta ƙasa yanzu za ta tashi. Karima, ‘yata ta kaina, Allah ya miki albarka. Ashe ki ce kin fi ni dabara. Ki kararumo wannan yaron mai ƙona nan Karima. Ai wa'annan kayan da kwashe su zan yi bayar. Allah, eh, Allah duk bayar da su zan yi. Kai Karima. Karima dan Allah dan Annabi ki daure fa. Ki jajirce. Daga ran da kika shiga babu wurin uwar lafiya. Daga ya shigo babu uwar lafiya. Dan in kika sake to ba za mu samu abin da muke so ba. Irin 'yan dabarun nan na mata, Karima. Ai ke ma kin iya su ko?
Mahaifiyarta ta ce na ji ana kiranta da wani suna wanda ni wannan sunan gaskiya akwai ayar tambaya a kansa.
To wani irin suna ne wannan?
Wai fa sunanta Hajiya da Lafiya.
Hajiya da lafiya. Ikon Allah.
Haba Ubaida. Ke a ce da ke a da lafiya din mana. Ai in dai za a ce da mace a da lafiya to daga dukkan alamu irin mutane ne da an fita furut kullum sai sun fita unguwa suna nan irin su. Kuma waɗannan irin matan ai matsala ne, bala'i ne su.
Dan Allah ka cire wannan zargi a ranka. To dan tana fita shikenan sai aka ce maka ƴarta ma sai ta fita?
To ba ita take renanta ba? Ai ba zai ai duk abin da ta gani a gidansu dole shi za ta zo ta yi.
Dan Allah ka cire wannan zargin a ranka.
Ba fa zargi nake ba fa, sunan ma ni na saka mata, abin da na ji ne. Abinda na la'akari da shi lokacin da aka mata sunan da na kalli fuskar ta sai na gane alamun matan nan ba a saranta aka faɗa ba.
Hajiya da lafiya. To Allah dai ya mana zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya alkhairi shine kawai za mu ci addu'ar mu kenan.
Ai lamarin ne dai gaskiya sai addu'a.
Hajiya a da lafiya Allah ya kyauta.
Oke, na gano ka. Dama nan kake zuwa kake boyewa? Wato na aishi kayan naje na ga ya yaƙi hammata kuma ya yaƙi hantsa. Hakan ya nuna min dama wasu kuke ba kayan namu kenan ko? To ba zan yadda ba. Ba zan taɓa lamunta da wannan abun ba.
Dan Allah dan Annabi Alhaji ka yaƙuri. Wannan ɗin ma tsotsayi aka samu Alhaji. Dan Allah Alhaji ka yaƙuri ka rufa min asiri Alhaji. Wannan tsotsayi
Amin wa alaikum salam. Wai dama kayan da muke bayarwa wasu ake bayarwa, na je na ɗauki kaya zan yi amfani da su na tarar sun yaƙi a hammata da kuma hantsa, dama wasu ake ba kayan kenan.
Gaskiya ne. Lalle buri yayi kama da mutum. Ashe kai dama haka rayuwarka take? Shi yasa kake lallaɓowa nan lallaɓowa kake kenan ka zo ka cuce mu ko? To bari ka ji, mu nan gurin ba haka muke ba. Gaskiya ba haka muke ba. Arziki muka fito nema. Shi yasa muke tafi da al'amuran mu bisa gaskiya da amana. Amma tun da haka kake, to an yi walƙiya mun gane ka. Dan haka daga yau zan sami mai gida zan faɗa masa.
Ni zan je ma in same shi ko ya ko in bai kore shi ba na daina kawo kayana nan gurin.
Alhaji, dan girman Allah Alhaji ku rufa min asiri. Makiyu ina roƙon ka dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri.
Ai wannan ba magana rufa ba, ka so a rufa ma Ba ka so a rufa ma
Dan girman Allah ku rufa asiri.
Ko ruwanku ne?
Mu ma cutan mu.
Ruwanka ne wannan.
Dan Allah dan Allah dan Allah.
Mu ma cutan mu
Makiyu, Makiyu, dan Allah taimaka mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makiyu, Makiyu.
Bacinta mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya.
Ba za ki daina haka wannan ba dan Allah. Wai duk sanda mutum zai fita ke sai an ta fama.
Yanzu maimakon ka zauna maunin shi ne har za ka fita.
To amma fa kin san tafiya zan yi ko ba haka ba? Wanda zai bar gari akwai buƙatar na ɗan ƙuƙƙulla abubuwa na nake gyara su. Yaron nan ba gama sanin harkar kasuwancin nan yayi ba. Tunda kwanan sa nawa da dawowa karatu kawai ya iya. Aƙalla idan na sassaita komai kin ga in na tafi na san ban bar baya da ƙura ba. Kuma da na gama abin da nake fa gidan zan dawo.
Kuma shikenan sai kai ta bari na ni kaɗai a gida.
Ai yanzu ba magana kice an tafi an bar ke kaɗai. Yanzu fa magana ake ta za a yi bikin sa kuma a cikin satin nan. Kin ga daga lokacin da aka yi biki amarya ta tare, to kin ga zai zamanto gidan akwai jama'a. Za ki riƙa jin motsi aƙalla ko ban za ki riƙa ɗan jin iho-iho da ɗan zirga-zirga. Kin ga kin samu sassauci ke ma ko ba haka ba?
Na ƙi waya.
Da Allah ki haƙuri. Insha Allah babu wani abin damuwa tunda kin ga yanzu misali gashi yanzu tafiya zan yi, kuma idan na tafi ina da yaƙini cewa insha Allah ke ce za ki ci gaba da kula da abubuwa da ya kamata a ce ya samu kulawa ta sosai, kuma gashi zai zamto za a yi biki ni ba na gari. To kin ga yanzu ke ya kamata a ce kin zama ke ce uwa ke ce uba, duk abubuwan da za su je su dawo to sai ya zamanto ke ce za ki dinga kula da abubuwan ko ba haka ba? Ni kuma in ɗan tattara in tafi. Ki dinga haƙuri, dole sai na je na ƙuƙƙulo tunda kin ga kamfanin mu sabon kamfani ne. Ina so na je na ɗan shishshirya na sassaba da mutane yanda zahiri injin oil zai je ko ina da ina a san da shi a duniya a ci gaba da abubuwa. Kin ga nan gaba ke ma sai in ɗan miki manajar wani ɓangaren a ciki ko ba haka ba?
Ba komai insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin. To mu je in raka.
A'a, ana rana. Ki zaman ki a ciki ki ɗan kintsa fatar ki ta yi zaman ta yanda take. Da na dawo ni shikenan sai in shigo ba sai kin raka ni ba. Na gode. Allah ya albarka. Assalamu alaikum.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba.
Wannan shine wanda nake nema. Kai ne ma kawai kai ne.
Ah, shiwa.
Ba wani kai ne kawai tashi.
Ban ga ina zuwa. A'a, bawan Allah.
Kai ne.
Ya haka?
Kai ne wanda nake nema. Kai ne wanda ka anshi kayan Jafaru mai wanki. Ka je ka yayyaga su sannan kuma ka dawo da su. Kana ganin za mu baka haka ne? Yau sai nema bidi bidi. Ba wanda zai isa ya ƙwace ka a nan gurin. Yau sai nema bidi bidi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Kai ne ka anshi kayan mutane ka zo ka je kai yadda kake so sannan ka dawo da su sannan kuma ka ce za a baka haka nan? A ba zai yiwu ba.
Kai, ni ka ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Halo? Eh, a'a, ni na gaya muku naira miliyan 11 na yi wa kayana kuɗi. Dan Allah, dan Annabi, ba, wallahi ba zan karɓi miliyan 10 ba. Ba wata miliyan 10 da zan karɓa. Idan za ku ba da miliyan 11 ko to nawa ci a cikin kayan? Har za ku dame ni da waya. Tun ɗazu na sa waya ta a silent. Haba da Allah. Haba, mutane ku ta damuna. Kayan nan ni ba ni ce ba a kaina suke ba. Ni na ce ba zan sai da su ba. Dole ne? Haba, malam muna magana da kai ni ban san ka ba.
Ah, na gano yayi kamar ba kai ba ne ba.
Ah, ikon Allah.
Ina ga ba kai ba ne.
Au, au, zubowa suka yi? Ya salam, ya sa afuwan, afuwan da Allah.
Eh, ka je zaka zaro waya sai suka abun nan. Ina ga ba kai ba ne amma hoton ne da aka nuna mun. Yanda ka san kuna dai kama ne dai haka ne.
To ai rayuwa ce. Ka san rayuwa kala kala ce ko ba haka ba? To da Allah a kiyaye.
Ba damuwa insha Allah.
Eh, a kiyaye nan gaba in za a yi wannan a dinga kiyayewa da Allah.
Ai ba damuwa insha Allah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ba ya insha Allah.
Bari in dan abin nan. A dan sha ruwa? Do Allah a wannan a sha ruwa da shi.
To.
Eh, masha Allah. Na fa gode.
To masha Allah. A ba damuwa, ba damuwa ai.
Na gode, na gode, na gode.
Ba dama ba ai ba kai nake nema ba.
To.
Yawwa.
Wannan gamjejen ƙaton a turo min shi to yanzu in ya gane ni ne ai jibgata zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙara jefa kaina wata cakwakiya kenan. 5,000 na ɗauka na bashi to yanzu a ina zan samu 5,000 ɗin zan cike wannan gurbin? To kai ita ƙarya kwata-kwata ba ta yi ba. Gwara ka zauna a yadda kake ƙarya ba ta bi wallahi. Kai kai. Bari in bar nan wajen na san idan suka je suka tattauna za su iya dawowa su samu. Ba na fasa askin nan ba.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe.
Ya kai?
Ah, alhamdulillah, tun da ranka haka. Da fatan dai ka rubuta shi. Ka masa kwata kwata.
Wani na rubuce shi? Kai ni tunani kai Jafaru, wai anya ko baka fara shaye-shaye ba? Ya za ka tura ni wajen hamshakin mai kuɗi? Ka ce wai ya zo wajenka ya aru kaya kuma har ya gama. Kai wannan mutum mai kuɗi ne, babban mutum ne. Ni wallahi duk tunanin da nake yi ka fara shaye-shaye, akwai abin da ke damun ka. Duka nawa ka ba, nawa ne kuɗin da ka ba? Amma wai in je in rubuce shi. 200 ce, 200 mai da Allah, 200 mai ta wani na tinka. Ka abu kanan da Allah. Nawa ya bani? Ka gani 5,000 ka gansu nan gurin. 5,000 ya ɗauka ya bani. Sai kan ka ban wata 200 ka zo kana ta mun nacin wai ina ruburburi mutum. Kai ni bari ka jin gaya mama hawa. Na ga waje. Wallahi dama a shagon aski na gaishe. Duk zan je a shi numban mai askin nan duk lokacin da aka ce zai zo to za a kira wani. Zan je in samu abin da na samu. Dama wajen ka ba wani abu muke a wani 200 me kana ba mutane 100 200 ka ce wani.
Gaskiya rashin gaskiya ne. Nan ɗin ba. Nan ɗin gashi na shiga cikin. Yanzu shi ke nan ta riga ta ƙare.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Bismillah, alhamdulillah. Amarya, amarya. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka wadda ya daɗe bai nuna mana ita, muna ta jiranta sai ga ta Allah ya kawo. Yau ranar farin ciki ne da ranar godewa Allah. To amarya, a buɗe fuskar in gani mana. Ko ba zan samu ganin fuskar ba. Ni fa naki ne ke ta abu. Yawa amarsu, ki tuna gwagwarmayar da aka yi. To masha Allah, alhamdulillah. Bismillah, to inda kin kini barin buɗe da kaina. Subhanallah. Karima? Lafiya? Subhanallah.
Na ce kar ka tashi daga nan.
La haula wala quwwata. Subhanallah. To subhanallah.
Kar ka tashi daga nan gun.
To haka daren angwancin ya zo mini.
Na gaya ma ba inda za ka je.
La haula wala quwwata illa.
Na gaya ma fa kar ka tashi, in ka tashi za a samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi.
Ka ƙaraci zikirinka a nan ɗakin za mu kwana da kai.
La haula wala La haula wala quwwata.
Babu inda za mu je. Tare za mu kwana da kai.
La haula wala quwwata illa billah. Yau da ran angwancin haka ya zo mini. La ilaha illa anta subhanaka. Yanzu haka za mu kwana?
Eh.
Ba zan motsa ba?
Eh.
Subhanallah. Ina ma a ce yaya na kusa. Yaya, yaya, yaya ka ce mini ba a hankali gashi kuma. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu.
Ina za ka je ne?
La haula wala quwwata illa billah. To.
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana, to ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.